Wai ba ka iya noma, ba ka iya kiyo, ba ka iya sana'a, kuma ba ka yi karatu, ba ka da takarda ko ta firamare, ba ka da takarda ta sakandare, ba ka da takarda ta tertiary institution, ba ka ta university ka samu takarda ba. Ka zo kawai daga yanayin karatu na wa'azi ka kyankyame yare na ma kabbara, kana jayayya da masu karatu. Kaga wannan alama ce ta hauka da taɓin hankali. Kuma ko ga kasuwanci, duk mayan 'yan kasuwa za ka ga masu sai da kayan arziki ne. In ka ce a gwada ma layin 'yan gwangwani, ka san layin mahaukata na, balle layin masu tallar kwanna. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa al'umma su gane masu ilimi, su gane mahaukata, su gane masu tarbiyya, su gane waɗanda ba su tarbiyya, su gane ahlus sunna, su gane 'yan bidi'a, su gane waɗanda na yi koyi da salafiya mai kyau da madakalawa masu bin mummunan ra'ayi na ɓacin sabon manzon Allah da manyan malaman sunna da sauran waɗannan sai da rayukansu muna karantar da mutane addini na ƙwarai, musulunci. Allah ya taimake mu, ya kawo mana zama lahiya a Gusau da jihar Zamfara da Arewa da Najeriya.